ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Kuma rana take bautawa, amma da ta zo baƙon gari za ta wuce, da ta ga ruwa ta ɗauka ruwa ne, kayanta har ƙasa suke ja, sai da ta hasibar hulujjatan ba kashafar an sa kaiha. Ai karatu ake koya mata, ku gane yadda mace take kiyaye jikinta, take gurin jikinta ya fi zinare, ya fi lu'ulu'i, ba arha ba ne, sai da izinin Allah ake gani, sai da izinin Allah ake jin daɗi da shi. Kuma an samu nan yardar Allah ake samu. In aka gama aka je lahira a ce udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. To tasaffulul idraki shi yasa mutumin da ake dora shi akan abin da yake mai tsada, shi ko sai ce a'a, ba wannan zai tafi ba, wannan zai tafi ba. Wato da larura ce ta sa. Zan sake mana ƙarin bayani akan dai irin halin da ake ciki na yi wa mata wasa da hankali. Idan mace ta ƙi aure, ta tafi ta shiga dandi, amin, ta shiga dandi, za ta yi rana, ta yi shema, ta yi karkara, ai ta neman ta. Amma inda za ta fita wani abu ya haɗa su da wani, inda aka ji ba mai aure ba ce zaman dandi take cewa za a daka ta, daka ta. Amma ana cewa mata aure ce, ce baka da gaskiya, ina kai ina mata aure, kaga akwai bambanci. Sannan ita koyaushe sai da sabon tufafi ya ɗaukan hankali, ko da halin ƙaƙa sai ta yi. Amma mata aure sai ta zauna daga ita sai zane ɗaya ko biyu, miji ba ruwansa zai zauna da ita a haka. Sannan shimfiɗa, mata aure duk tata sai ta an gurgushe ta, amma ba ita kullum sai ta yi sabo. Kwano zai tsufa, mata aure sai ta amfani da shi, amma ita dole sai sababbin kwanuka. Kullum a cikin kashe kuɗi. Sannan kuɗin haya na mata aure ya fi arha akan na wacce take dandi. Sannan mata aure tana ƙara shekaru, tana ƙara ƙima. Har shi kansa mijin wani lokacin sai dai a je a yi bikonsa, ta fi ƙarfinsa. Ai gida nata ne, ta mamaye komai, sai a ce gidan wance, ta yi ‘ya'ya ce komai, wane shi, wance mai kaza, tuni. Eh, to ta samu gawurtar da shi kansa da za a ce a janye ta a bashi hurul ini, wallahi ba zai yadda ba, in dai a duniya ne. To mace tun karewa take, kaga aure kenan. Amma in dande take, duk yanda yake santa in girma ya kama ta, in suka yi hango ta hanya ɓuya yake. Sai ta wani ne yake gujewa, ba abin da za ta iya kuma ba ran da za ta dada ƙuruciya ta rama. To shi yasa Bahaushe yake cewa karuwanci alalan gero. Alalan gero to zai yiwu ne? Ai ba zai ciwu ba. To haka sharrin abin yake, amma ka dubi aure gashi. Tana ƙara shekaru ne ƙimarta tana zubewa, wannan ko tana ƙara shekaru ƙimarta tana ƙaruwa. Ta yi ‘ya'ya, ta yi jikoki, ta yi surukai, ko ta ina girmama ta ake. Sannan ita wadda ta yi wancan dandin ko dawowa ta yi bayan shekaru sun yi nisa ta ce za ta dawo hanya, to sai sa'a za ta yi sa'a ta auri mijin da zai riƙe ta a mazaunin aure na gaskiya. In ba a yi sa'a ba sai irin nata wanda suka yi wasan wato taɓargaza, shi ne zai zo ya yi ɗan abin da yake sanin ƙima auren da wancan bambancin a gurinsa kaɗan ne, zai zauna ba ta da ƙima ba shi da ƙima, duk sun san juna a haka. To musulunci wannan yake kaucewa mata, ga yanda ake so su zama, amma sai aka ce ya takura su, wancan shine ‘yanci. To kaga tasaffulul idraki kenan, tunanin gajere ne ba zurfi ko ƙanƙani. To sannan wa min jihatin ukhra, ta ɗaya fuskar kuma ita mu'jiza tana zama imtidadul mu'minina ala madar zamani bi daqati min quwwatil yaqini, juya tafiyar zamani da yau da gobe Wannan mu'jizar tana zamewa mutum sinadari na yaƙini. Za ku sami yaƙini da wannan mu'jiza ko da annabin ya wuce, annabin Muhammad alaihi salatu wassalam, wannan mu'jizar tasa za ta sa musulmi su zama suna da yaƙini. Wa nurul basirati, wa suna da hasken basira, wa sabatil qulubi fi muwajahati tahaddiyat, da kuma tabbatar zuciya wajen fuskantar ƙalubale na madda, abun duniya da ake iya gani a taɓa, da waɗanda suke farawa mu'minai ta fagen tunani, su cusa musu tunani su lalata shi, don akwai wannan mu'jizar za ta tare. Kuma in za su fito fagen daga a gwada yar ƙashi, shi ma nan mu'jizar da ita musulmi za su sami yaƙinin da za su iya ƙalubalantar wannan. To sannan na biyu, shi alƙur'ani, abin da yake nuna azama ta ƙur'ani, shi jama'a bainar bayani wal ijaz, ya haɗa tsakanin bayani da kuma ijazi gagara koyo. Saboda shi Allah ya saukar da Annabi alaihi salam ya balligh ma unzila ilayka, ka isar. Haka harshen Larabci harshen tabligi ne kuma harshen bayani ne. To fala takunu al-ayatu dalatan ala sidqir rasul sallallahu fasila anil bayan. Ayar da take nuna gaskiyar Annabi alaihi salam za ta zama an raba ta da bayanin da yake yi ba. Kama kana zalika fi risalati Musa wa Isa alaihi wassalam, kamar yadda ya zama a cikin saƙon Annabi Musa alaihi salam da Annabi Isa alaihi salam, domin su nasu ayoyin Annabi Musa alaihi salam guda tara ne. Annabi Yahaya alaihi salam ayarsa shine raya matacce. To da mu'jizar Annabi Musa alaihi salam da mu'jizar Annabi Isa alaihi salam munfasilatan ko munfasilan man an sulbi taurati wal injil, ba su da alaka da attaura da injila. Wato dukan ruwa hanya ta yanke ba shi da alaka da attaura. Attaura daban, dukan da i da sanda ruwa ya tsage daban. Fa arsalna alaihim tufana, wannan ruwan da aka sakar musu ya mamaye su, wal jarada wal qummala wadda fadi'a wadda ayatin mufassalat. Duk wayannan ba su da alaka da attaura. Attaura daban, mu'jizar daban. Annabi Isa alaihi salam shi ma Linjila daban, mu'jizar daban, amma Qur'ani shi ta mu'jiza ce a haɗe, shi kaɗai yake da wannan. Saboda me Qur'ani ya zama na shine mu'jizar? Saboda suna su na lokaci ne. Annabi Musa alaihi salam iya lokaci aka bashi, iya banu Isra'ila, yana wucewa risala ta tsaya. Shi kuma Annabi Isa alaihi shi ma haka. Amma Annabi alaihi salamu an aiko shi ne linnasi kafa, sannan ila yawmil qiyamati, ba na Larabawa ba ne. Saboda haka idan mu'jizarsa ta zama irin wacce, to idan ya wuce baya doron ƙasa, ba wanda zai iya taso shi izo ya nuna mu'jiza. Saboda haka sai aka batta, kowane musulmi zai iya amfani da ita, kuma za ta iya ƙalubalanta duk wani mutumin da yake jin ya kai ya komo ya isa a kowane irin fage yake, wajen Ƙur'ani za ta iya maganinsa, kuma sai ya gaza a gabanta ya inhina'i. To shi yasa shi tasa mu'jiza a haɗe take. Lamma kana alqur'anu musaddiqan lit-taurati wal injil wa muhaiminan alaihima wa jami'an li haqa'ihima. Shi yana gaskata at-taura da injila, sannan muhaiminan alaihima ya kuma ba su kariya. Duk abin da aka ɓoye ya fitar, ya tattare, ya fallasa, ya kuma bayanin haƙiƙarsu. Saboda haka ijtama'a fi sulbihi al-balagul mubin wal ijaz al-qa'im ala madad. Ya ƙunshi isar da saƙo mabayyani, sannan ya ƙunshi gagara koyo wanda tsawon zamani har kiyama ta tashi ba za a iya samun wato wannan ƙalubalen a yi maganinsa ba. Sai ce wa ma zaka illa li annahu kitabun lam yanzil li hidayatil arab khassa. Me ya jawo haka ne? Ba littafin da aka sauka saboda shirya Laraba ba ne kadai, wa inna ma nazala li hidayatil bashariyati kulliha. Ya sauka ne saboda shiryar da ɗan adam gabaki ɗaya fi asarin rasuli sallallahu alaihi wasallama wa ba'da asrihi ila an taquma sa'a. A zamanin Annabi alaihi da bayan zamanin sa har kiyama ta tashi. Falawin fasalat ayatu sidiqir rasul alaihi salam an nafsul qur'ani kama hadisa fi risalati sabiqa, da za a ce an raba Ayar Qur'ani wacce ita ce take nuna gaskiyar Annabi alaihi salam a cire ta, a ce ba ita bace, Qur'ani daban, mu'jizarsa daban. Ko kamar hadasa fi risalati sabiqa, kamar wanda ya faru a sauran saƙonni da suka wuce. To wa izar taba qaumun fi sidiqin nabi sallallahu alaihi wasallam, idan waɗansu suka yi baki, wato suka yi kokonto a wajen gaskiyar Annabi alaihi salam fi asrin al-hadir, a wannan zamanin namu, fa min aina na'ti bir rasul alaihi salam, ta ina za mu zo da Annabi alaihi salam li talibihu bi mu'jizatin madiya, dan su neme shi da mu'jiza ta fili ta dullu ala sidiqihi, za ta nuna gaskiyarsa. Wal haza kana alqur'anu nafsuhu bayanan wa mu'jizatan fi anin wahid. Saboda Qur'ani akan kansa bayani ne kuma mu'jiza ne a lokaci ɗaya. Walam takun maddatu ijazihi shay'an wahidan, madda gagara koyansa bata zama akan abu guda ɗaya ba. Bi haisu la tulaimu illa asaran wahida, ta inda ba za ta dace ba sai da zamani guda ɗaya. Aw majmu'atin min al-ajyal, ko kuma ta jama'a bi ainiha ita kadai. Bal kanat mawadda ijazihi kaminatan fi adwa'ihi. Shi Qur'ani mu'jizarsa tana nan a dunkule a cikin sa. An tambayi wani malami aka ce mu'jizar Qur'ani a ina take, a lafazansa ko a kalmominsa? Sai ce ai tambayar da kai daidai take da kace wai mutum a ina mutum yake, ce ɗaya take ai. Ai bayan da za a yi ka raba Qur'ani kaf da mu'jiza, komai nasa mu'jiza ce. In fa za ka wani to sai ka ce in ka ga mutum sai ka ce to wai ina wanne ne mutum ɗin ne? Ai gaba ɗayansa shine mutum. Saboda Qur'ani gabaki ɗayansa mu'jiza ne. Saboda haka duk wanda ya karanta shi bi zai ga yanda abubuwan suke ciki. To kafin na shiga wannan sai in magana shi Qur'anin nan yana da dalilan saukar da shi. Dalili na farko shine at-ta'rifu billahi. Ya sauka ne don ya sanar da bayi wane ne Allah. Wane ne Allah? Kawai in aka san Allah to ana tafiya da ƙawahuwa. Amma ba a san Allah ba da ka ake tafiya. Wanda bai san Allah ba da ka yake tafiya. Amma wanda ya san Allah shine zai gane daga ina yake, kuma yanzu a ina yake, kuma ina ya fuskanta, ina za shi. Akwai wayansu waƙoƙi na Iliya Abu Madi, za ka ga yadda yake ta mana. Masu irin wannan da yawa ka suke ce bai san daga ina yake ba, kuma a nan shi bai san ma me yake yi ba, kuma in ya gama bai san inda za shi ba. Haka zai je na ta fagan fagantu, bai san Allah ba. Idan mutum biyu suka shiga kasuwa, ɗaya yana da miliyan 100 a aljihu, ɗaya ma yana da miliyan 100, suna zuwa sai aka yi sane ko ne aka yanke masa miliyan 100. Amma shi ɗayan a kasuwar duk inda ya je a bashi rance za a bashi. Sannan yana da miliyan tafi tiriliyon a wani bankin. Shi kuma wancan fintin fakiyo ne, ita iya miliyan 100 yake da ita. Sannan a kasuwar da garin ba mai bashi rance, sannan ba shi da kokobo, wanne ne zai ruɗe? Mara kobo. Ashe kaga wanda ya san Allah shi ba zai ruɗe ba, da ya san shine musabbibul asbab. To sai an san Allah. Shi yasa idan aka samu lamuni wanda Allah ya ga Annabi Adamu alaihi salam, innaka alla taju'a fiha wala ta'ara. Kaga aljanna kenan, la taju'a fiha wala ta'ara. Ba za ka je yunwa ba, ba za ka yi tsiraici ba. Yace wa innaka la tazma'u fiha wala tadha. Ba za ka yi kishirwa ba kuma za ka shiga rana ba. Kaga akwai lamuni na abinci, akwai lamuni na matsuguni, akwai lamuni na tufafi, akwai lamuni na abin sha. In iya wannan kake da shi to baka da rayuwa. Babu. Ai bai san Allah ba. Shi yasa daga irin su Sweden wanda suke welfare state, in shekara ta cika kamar Januwaran nan, in aka dinga lissafa maka wanda suka kashe kansu, suka committing suicide, sun fi dubbai. So da babu Allah. Yayi wannan, yayi wannan, sai je abin bai ishe shi ba. Ya ci mushensa ya bai ishe shi ba. Ya sha giyarsa bata ishe shi ba. Ya ci aladarsa bata ishe shi ba. Sai ga ya cire sutura yana yawo tsirara, wai ya fi jin daɗi. Sai kuma wannan ya gaji, to ya zai yi? To sai ya sami Allah zai adamahu min ju'in wa amanahu min khawf. Shine Allah. To in ya samu dumani na shi kenan. To Qur'ani sai ke sanar da mu san Allah. In ka san Allah shi kenan, Don ka ɗauki aya ɗaya, ita ce ayatul kursi, ta ishe ka bayani akan Qur'ani. Ya zo ka san Allah, ce Allah shine ismul azam fil amri, sai ce la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa, babu wani abun bauta sai shi. Dan shine khaliqu kulli shay wa raziqu kulli shay, shi ya halicci komai kuma shi ke arzuta komai. Yace ya hannasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan siffar khalqu ita Allah ya cancanci kowa sai ya bi shi. Sai shi allazi ja'ala lakum al-arda firashan, kaga bayan halitta to ko ya tsara yadda za ku rayu, firashan was sama'a bina'an, sannan wa anzala minas sama'i ma'an. Kaga sama'a ya faɗa sake, wannan saman fa da wannan da bambanci. Eh, ja'ala lakum al-arda firashan was sama'a bina'an, sannan wa anzala minas sama'i. Wannan sama'in ba waccan bace, waccan ita ce saman da sai dai ka kalle ta. Wannan ta biyan yana nufin girgiji. Anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fito da 'ya'yan itatuwa da ƙwayoyi da komai da tsaba, rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Shine khaliqu, shine raziqu, shine maliku. To sai an san Allah, ba abin da zai firgita ka, ba abin da zai dame ka, ka san ba abin da ya fi shi ƙarfi. Ya fi kowa kusa da kai, ya fi kowa sanin halinka, ya fi kowa tausayinka, subhanahu wata'ala. Yasa ɗan adam ya ce Allah yana da ɗa, sai sama ta wo za ta sako ta rufe mu, ya ce bari. Ƙasa za ta yi ƙoƙari ta dare ta haɗiye mu, a'a, duwatsu za su yi wato wuta, ya ce a bari. Mala'iku duk su damu, sai ai bayi na ne, an suka tuba sai a karɓa. To kaga ce la ilaha illa huwa, huwa kaga ga Allahu ko biyu, sai ce alhayyu, shine rayayyen da rayuwarsa ba ta karɓar mutuwa ba. Alqayyum, duk abin da ka sani shi yake tsaye, in ba shi ba za ko yanda za a bice fitila ko kindir haka komai zai zama. Sannan sai ya gaya mana irin ya ce la ta'khuzuhu sinatu, ba bacci ba, gyangyaɗi baya ɗaukansa. Da za a ƙaddara hasha lillahi a ce ya gyangyaɗi kifta ido, to sai ya fasa tashin kiyama. Domin abin da ya ɗan faru a wannan kifta, in aka yi hukunci a kansa bai adalci ba, shi ko adali adali. Tun da ya ce la ta'khuzuhu sinatun, sai ce wala nawmun, to kiyayi zalunci. Ko iblis ka zalunta, wallahi sai ya rama masa in dai zalunta sa kai. Shi yafi kowa mafi sharri a halittar Allah, amma da za a kaddara wani ya zalunce shi, wallahi sai Allah bi masa kaji. To sai ai halkanta hatta la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sai ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da yake sama da ƙasa, mulkan wa khalqan wa abida, duk na sani. Sai ce manzala zai shafa inda ba wanda ya isa yi gaban kansa ya ce zai yanke wani abu yana nan illa bi izini, sai da izini. Sannan alama ma baina aidihim wa ma khalfahum, ya san gabansu, ya san baya, ya san abin da ya wuce, ya san abin da ya zo nan gaba. Sannan wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, ba za su iya kewaya da wani abu daga iliminsa ba illa bi ma sha'a, sai wanda ya so ya dan ƙasa bayi suke iya sani, amma ba ka ba wanda zai san wani abu. Sai ce wasu a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyinsa ya yarwaci samai da ƙasai. An ce ka tattara sama da ƙasa ka saka su a kursiyu, kamar ka ɗau ƙawanya zobe ka duba hamada irin mai kilomita 700 ka jefa, ba zai san ka saka wani haka sama da ƙasa za su zama. Akwai wani kaukab da muka taɓa ganin sa a Madina da muka je gidan Asma'ul Husna. Kaukab ɗin ya fi rana, ana fita wannan duniya ta maso miliyan har da wani abu, amma shi wancan kaukab ɗin ya fi rana so tiriliyan 11 da kuma biliyan 25 da ɗoriya.
Shi kaɗai. To shi wannan ɗin bai kai leɓatin sama ta ɗaya ba. To akwai sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku ta huɗu ta biyar ta shida ta bakwai. A ce in haka haɗa su kaf ka je ka saka a kursi kamar ka aje zobe a hamada. Sai ce wala ya'uduhu hifzuhuma. Kiyaye su baya na wayarsa. Ko kifta ido ta fi wannan wahala. Sai ce huwa al-aliyu al-azim. Ba ce huwa aliyun azimun ba. Al ɗin nan ta iktisasi ce. Shine al-aliyu madaukakin da har abada ba zai kaskanta ba. Har abada ba zai kaskanta ba, amma duk wanda ba shi ba sai ya je ƙasa. Yanzu ka duba ina daular Iskandar ta Zulƙarnaini tana ina, ta faɗi. Ina daular Romawa babu ita, ina ta Farisa babu ita, ina ta Indiya babu ita, na daular Musulunci babu ita. To haka yake, shi kaɗai ne ba zai kaskanta ba. Sannan duk wani abu da ya toro ko sai ya sauke shi. Akwai taguwar Annabi alaihi salam Aswa, tana da gudu. Duk balaraban ƙauye in ya shigo Madina sai a ce a zo a yi tsere da shi. In an yi sai ta yi masa fintin kauran nan sai wani balarabe ya zo da talaulayin raƙuminsa wanda farkon fara hawa ne bai daɗe da shan nono ba ma. Ana zuwa malam fintin kau sai ya tsere wa kasuwa. Annabi sai ya fito ta da sabai ana ta kuka saboda ana kishin taguwar Annabi sun an tsere mata a wajen gasa. Lafiya sai kasuwa aka tserewa. Sai sai yayi aikin nasa. Ai sa ka'idar Allah ce duk abin da ya daga sai ya sauke, yau ya sauke ta. Shine al-aliyu kuma al-azimu mai azama da ba zai kaskanta ba. Duk abin da yake so ya sai yayi. Kuma da an kalubalance shi da ya maganin abu ba ya karɓar wannan. Eh, akwai wanda ya isa. Nawa ka taɓa ganin 'yan fashin da za a faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ya ce wannan ba za ta ba, ya fita daga gida sai an kashe shi. Duk inda suke, duk wanda ya kalubalanci Allah, ranauna ake kalubalanta a zama lafiya wanda Allah. Wanda Allah. Ɗazun nan mun je unguwa ake ban labari. Wani ya fito a nan ya ce da wani zan maka kaza kazanka in kana wanda zai iya karɓar ka, maka ba abin da za a yi. Sai ce na san haka, sai dai ba ni da kowa amma ina da Allah. Sai ya shiru har ya tafi sai ya dawo. Sai jama'a yaron nan fa tarko ya shirya. Da fa na kuskura na faɗi wata kalma to Allah ture shi zai, shi zai magani na. Sai ya ba shi haƙuri. To wanda ya san Allah ya san haka yake, amma a faɗa mutum Allah ya faɗi wani abu na tsaurin kai wallahi sai ya maganinsa. To shine al-aliyyul azim. To ko ita mutum ya ɗauka ayatul kursi ta ishe shi sanin Allah. In ya ɗauki qul huwallahu ahad, qul huwa, huwa mubtada ne, Allahu shi ma mubtada ne, mubtada awwal da mubtada sani, ahad kuma shine labarin. Yace Allahu wata mubtada ce, sai ya ce samadun, sai ya ce as-samad, nan ma iktisasi shi kadai ne wanda duk halitta shi take nufi da buƙata, ba wanda ba gurin sa yake buƙata ba. Sai ce lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba haife shi ba, ba shi da aboki lullubi balle ta masa tsiwa, ba shi da siriki uban matarsa ko uwar mata, ba shi da ƙawar mata, ba shi da ƴar uwar mata, ba shi da ɗa. Ɗan balle a ce yana da aboki zama shi ya shiga ba dan shi abokin ɗan Allah ne, babu. Kowa alaƙarsa da shi biyayya kawai, bawa ne. A bi shi a zauna lafiya, a ƙibinsa kuma a sha kashi. To shi Ƙur'ani ya zo ne sanar da mu Allah. Duk tafiyar da ake Ƙur'ani, duk inda ka zaga, mihwar ɗin sai ya mai da ke cewa Allah ɗaya ne, kuma kai duka tafi a haka. Sai na biyu a ta'arifu bil insan, sanar da mutum waye mutum. Shi ma sai mutum ya san kansa. Duk duniya bala'in da take cikin yanzu shine mummunar fassara da aka yi wa meye mutum. Charles Darwin a littafinsa The Origin of Species Shi ya ce mutum asalinsa dabba ne, da buri ne, saboda tsallo ya samu abinci sai dinga miƙewa, wai har ya tsawo, sannan gashin ya sussuke kuma jelar ta faɗi. To amma kuma har yanzu akwai birirrika. Sannan masu biology kuma suna ta magana akan chromosome. To chromosome ɗin ya aka yi na mutum na dabba, ko idan yana wannan shi kenan chromosome ɗin ya canja. To kaga an sanar da mutum cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan aje wakili doron ƙasa. Shine halittar da Allah ya haɗa mata tagwayen baiwa da jiki da ruhi. Duk sauran ba su da wannan. Mala'ika ruhi ne kawai, haka ba zai saba wa Allah ba. Shi kuma shedan ba ruhi ba ne kawai, da ba ne kirin wato jiki ne na wuta. Shedan shi kawai baya dawa baya, shari ne tare da shi ga baki ɗaya. Sai kuma dabba, ita kuma kamin dabba ganga jiki ce kawai, sai dai ta ci ta sha ta more ta barbara. Amma shi mutum sai aka sa masa ruhi kuma aka sa masa gangar jiki, aka ce daidaita su kada ɗaya rinjaye ɗaya. Shi kenan. Shi yasa za mu ga a wajen wato embryology, ilmul ajinna, ilimin da yake magana tayi a cikin mahaifiyarsa, da karkala kanal insana min sulalatin min dini summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Aka sanya shi ɗigon mani a ƙararin makin, guri wanda yake amintacce. Faka laqana nutfata alaqa, wannan nutfar aka lice ta zama tsatsaku. Faka laqana alaqata mudgata, wannan matsatsakun aka mai da ita tsoka. Faka laqana mudgata izama, wannan tsokar aka mai da ita kashi. To faka saunar izama lahman, sannan wannan kashin aka rufe shi da nama iri daban-daban daban-daban, sala ta kai 300 da wani abu ko 500, kowace da irin aikinta. Aka kawo kuma kitse aka rufe, aka kawo fata uduma aka rufe, aka kawo kuma fata bashara mai ninki 5 aka rufe ta, aka kuma masa gashi ya fito, aka yi masa ‘yan yatsu, aka sa masa farauta a ‘yan yatsun ƙafa da hannu, aka cire masa jin zafi. Dan shi ba dabba ba ce, ko shi sa a sa almakashi a yanke da jin zafi, duk wanda aka yanke wa farce ya wata a kwance. To zaka in ya bar farce ya sauka daga halittar da aka yi masa, an cire wannan. Haka gashi shi ma an cire masa jin zafi. In aka sai aski a ci aske mutum kai ba abin da zai ci, amma ana ɗanyen kasa an samu matsala. To nan ganga jikin ita tana jin zafi, amma wannan an cire shi kenan. To Ubangiji subhanahu wata'ala i wannan sai ce summa ansha'nahu khalqan akhar, sai na samar da shi wata halitta daban. Wannan wasu kan gane meye halitta daban. Duk sauran dabbobi haka suke. To in kana so ka gane ansha'nahu khalqan akhara, to sai ka koma hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu. Da ya ce za a aiko mala'ika fayan fuhu fihi ruha, zai husa masa rai. Ar-ruha ba fayan fuhu fihi ruhan ba, ar-ruha ran, ba rai ba, ran. Al din ahadiyya ce zihiniya. Kamar yanzu ne a nan muna zaune sai wani sai na ga mutumin, in ya gaya maka haka kai ka san wa aka gani, amma mu ne ba san shi ba. To yanfuku fihi ruha, za a busa masa ran. Wanne shine wanda Allah ya busa annabi Adamu alaihi salam. Nafakatu fihi min ruhi faqa'u lahu sajid. Wannan ruhin na takalifi ne, za a ce masa yi an wajabta maka, bari an haramta maka. Shi sa ce an sha'anahu khalqan akhara. To amin, in aka fassara mutum ba haka ba, to duniya za ta lalace kamar yadda ta lalace yanzu. To sai an fassara mutum yanda mai shi ya halatta ya nuna. Sannan at-ta'rif bil manhaj, sanar da mutum tafarkin da zai bi shine musulunci. Sai at-ta'rif bil qudwa, sanar da mutum waye zai maka jagora ka bi shi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya daga shi ya ce ka bi shi kur. Man yudi'ir rasula faqad ada Allah. Kar ka ma tsaya ka duba wani abu, idan ka rufa bi shi, Allah ya da duk wanda ya bi shi shi ya bi kawai. Sai kuma at-ta'rif bil hayat, sanar da mutum mai rayuwar duniya dan tamani ne kankani.
Da an kwana biyu mutum ya zama tarihi, babu shi, ya wuce. Kar ta ruɗe mutum, la ta gurana kuma hayatud duniya. Tana ta ruɗe ku. Mata'un qalil. Sai a tarifu bil kauni, sanar da mutum me ya kaunin gabaki ɗaya, sama da ƙasa da komai, cewa kuma duniya gabaki ɗayanta gaibu wa shahada ce, shine alimul gaibi wa shahada. Fai da ɓoye shine kaunu. Akwai abin da kake gani a wanda baka gani, in ba wannan baka zama mutum ba. Dabba ba ta san, ta taɓa sanin an wata dabba kafin ita? Ta taɓa sanin za a yi wata a gaba? Dabba ta taɓa sanin akwai wani aljan? Yawa ta san akwai mala'ika? Duk bata san wannan ba. Saboda ka gaibu wa shahada, in ka san wannan alimul gaibi wa shahada, wannan alimul gaibi wa shahada din, shahada shine mahsusat, abin da kake iya gani. Ka san ruwa, ka san abinci, duk ka san irin wayannan. To in ya so sai ya maida wannan ya zama uquba gare ka. In ya so kuma sai ya sawa abin albarka, so da ka bi shi a haka. To sai a tarifi bil awaiqi, yana so ya sanar da halitta tarnaki da abin da zai wa mutum shamaki ya hana shi samun Allah. A ciki akwai rayuwar duniya, a ciki akwai iblis, a ciki akwai zuciya. Zuciya ba ta barin mutum ya samu inna nafsa la'amaratin bisu'i illa ma rahima rabbi. Wanda duk ya bi zuciyarsa abin da take so, to fa za ta tsare masa inda ransa zai ɓaci, in dai son zuciya ne. Kuma hawa ita ce gunkin da Allah ya fi ƙi fiye da Lata da Uzza. Ba ya son hawa ko ƙanƙani. Mane ta kaza ilahu hawahu ina. In kuma aka sa hawa ana sassaƙe wato filastar hankali ne. Duk inda mutum ya sa hawa hankalinsa ya zabtaɗe, to sai ga baya ma ya iya gane komai. To rayuwar duniya a'ik ce, tana hana mutum samun Allah. A daman tafiyar akwai gulaɓe, akwai tafuka, akwai tsaunuka, akwai mafasa. Zuciya tana ciki, ta fi kowa ƙin mutum. Shaiɗan yana nan a madatsa tun da aka haifi mutum yake ya ƙasa har ran da numfashinsa zai fita. Sai ya ga numfashin zai zo fita sai ya ɗaura ɗamara yaƙin da bai taɓa irinsa ba, domin yayi nasara a nan gurin a wuta mutum zai rayu da shi har abada. Allah ya kiyaye mu. To mai nasara ba shi ke na shiga tsakanin mu da shi. Amin. To aka nuna mana akwai wannan. To sai a tarifi bil ma'ali, sai a sanar da kai makoma. Dai an gama tafiya, khatimatul madafi wuta ce ko aljanna. Ga yanda za a yi tun daga mutuwa, ga matsayinta, ga barzahu, ga matsayinta, ga kiyama, ga matsayinta, ga gida biyu, ko wuta ko aljanna. To Qur'ani abin da eh ƙoƙarin nusar da mu kenan, yanda za mu zama mun tafi yanda ake buƙata. To sai ƙoƙarin da malaman farko suka yi wajen fitar da fuskokin ijaz na Alƙur'ani. Wannan gagara koyon malamai sun yi rubutu a kai da yawa. A cikinsu akwai Abu Sulaiman al-Khattabi, ya yi rubutu akan ijazul Qur'an. Akwai Ali ibn Isa ar-Rumani, shi ma ya yi rubutu akan ijazul Qur'an. Akwai Fakhruddin Razi, shi ma ya rubutu akan ijazul Qur'an. Akwai Ibn Suraqa, shi ma ya rubutu akan ijazul Qur'an. Akwai Abubakar al-Baqillani, shi ma ya rubutu akan ijazul Qur'an. Akwai Jalaluddin Suyudi, shi ma ya rubutu akan ijazul Qur'an. Akwai Abdul Qahir al-Jurjani, shi ma ya rubutu akan ijazul Qur'an. Duk sun yi wannan, suka ma cancanta littattafan daga tafsiri, suka mai da su mustaqillai akan ijazul Qur'an kawai suka yi. Waɗansu kuma malaman sun yi magana akan maudu'i na ijazul Qur'an a cikin tafsirai da kuma littattafansu daban-daban wanda suka yi akan waɗansu fannoni. A cikinsu akwai Ibn Atiyya, akwai Marrakishi, ya yi littafi na tafsiri ko littattafai na waɗansu fannoni masu ya tsarma ijazul Qur'an. Shi ma Ibn Atiyya haka, Asbahani shi ma haka, Sakaki shi ma haka, As-Suhaili shi ma haka, Alƙali Iyad shi ma haka, shine wanda na samu shi ɗaya daga cikin su. Akwai Az-Zarkashi da wa'ansun su, duk sun yi rubutu akan ijazul Qur'an. To shi Alƙali Iyad ɗaya daga cikin wa'annan ne. Shi ba akan ijaza ɗin yi ba, Akan abubuwa kare haƙoƙin Annabi alaihi ya shigo da shi. Yasa ce wa'ansu sun yi akan mawdu'ai amma suka shigar da wani, amma wa'ancan na lissafa gaba ɗaya suka yi rubutu akan ijazul Qur'an ɗin. To sai a zamanin da muke ciki yanzu, al-Ustaz Mustafa Sadiq Rafi'i yana cikin wanda suka rubuta ijazul Qur'an. Shi ma akwai Dr. Salih Samir Ra'i, shi ma ya rubutu akan ijazul Qur'an. Akwai dai malamai da dama wanda suka yi rubutu akan ijazul Qur'an din. Saboda haka alƙali ya fadda nasa, wanda shine za mu yi magana nan gaba akai, na yi shimfiɗa a wannan. Saboda haka Qur'anin nan dai kana hayatan lin nufus, shine rai, rayuwa ta rawuka, wa kashifan an mawahibil mu'minina, shine ke fito da baiwa ta mu'minai, dan shi yana sa mutane ayi aiki. Fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, kowa ya tashi, wa qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna, kowa ya tashi inasa. In kayi naka ya fito, to ko babu yanda za a soke maka, ba za kuma a butulce maka ba. Daga ran da mutum yake da baiwa aka toshe ta, to al'umma ta koma baya. Sannan daftari ne wanda yake tattare da shari'a wacce ta fito daga fitira ta ɗan adam wadda Allah ya halicce shi akai, domin shari'ar musulunci ta yi daidai da fitirar ɗan adam, bata zo da wani abu saɓani ba wanda mutum zai zama mutum ɗin. Yanzu da za ka ɗauki tsarki, ya ishe mu sanin fitira. Ubangiji yake cewa ya allazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ko wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn in kuntum junuban, ya ce faɗa. To duk ya kawo irin waɗannan abubuwan cewa in ka zo mutum ya bawali sai ya hoge ko kuma ya sa ruwa ya wanke, in ya bayan gari sai ya wanke, in ya taɓa masa sutura sai an wanke ta, in janaba ta faru sai an yi wanka, in al'ada ta ɗauke sai an yi wanka, in biki ya ɗauke sai an yi wanka. Aka ce a yanke farce, duk inda matse matse yake gashi yake fitowa a kau da shi. To kaga an zo da mutum akan fidira wanda duk inda aka yi hulɗa da shi ba za a ji rashin daɗi ba. Akwai wanda ba musulmi ba sukan ga musulmi suna ɗiban ruwa a ban ɗaki shiga su yi kaza su yi kaza. Wani in ya je ya yi sai ce ko bai musulunta ba zai daina wannan ba, ba zai daina ba. Sannan masu wanki da guga a gurare da yawa, ko da mutum ya zama duk garin shine ƙololuwa, ya fi kowa muƙami, in an zo wanke kayansa in dai wandonsa ne sai an samu guntun kashi a jiki, amma banda na musulmi. To musulunci ya zo mana da wayannan abubuwan wanda duk inda muka taru ba ka ji komai ba. Wannan yawan namu a nan da nan gurin da ba musulmi ba ne, duk wanda ya zo hancinsa ne zai fara yi masa sallama, sai ya ji wani abin da ba zai iya fassara shi ba. Amma musulmi ba zai samu wannan ba. Bayan wannan kuma aka ce a dinga shafa turare. Ka gani? To sannan Alƙur'ani a cikin duk littattafan da Allah ya saukar shine baqiya mundabidan fi surati, a tattare, a camme, a dunkule a surar da Allah ya saukar da shi haka yake. Wadi'an fi ma'alimihi, ma'alim nasa a fili suke wara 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 wara. Bayan zaka shiga masa da wani abu galiban kullal kalama, ya kuma rinjaya haƙiƙanin rinjaya ala muhawalati tazib. Duk ƙoƙarin da aka yi a ɗan jibin Ƙur'ani ya ƙiwa a wajen rubutunsa ko a wajen ma'anarsa. Sannan asiran inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, yana da ƙima a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, allazina akhazuhu wa akhazal hibzi wal ilmi wal amal. Sun riƙi Ƙur'ani riƙo na kiyaye hadda da ilimi da kuma aiki da shi. Fa ahaduhu bi qulubihim wujdan, sannan suka cika zakatansu da ƙaunarsa. Wa bi qulubihim fahaman wa darsa, zuka hankulansu kuma suka yi amfani da su wajen fahimtarsa da kuma darasi na Ƙur'ani. Wa aqamu ala siratihi anfusahum, sannan suka tsaye da wato rawukansu akan tafarkin Alƙur'ani. Wa da awon nasa jami'an ila Allah wa ila sabilillahi, suka kiran mutane baki ɗaya zuwa ga Allah, zuwa tafarkin Allah, amma ala basiratin wa ilmin wa huda, da basira da ilimi da shari'a. Wannan abin da suka yi kenan.
Sannan wa anna wa'adallahi bi hifzil qur'ani min abasil hawa wa shaddadil aqali qad tahaqqaqa. Alƙawarin da Allah zai kiyaye alƙur'ani min abasil hawa, daga san zuciyar masu san zuciya, wa shaddadil aqali, da kuma gurbatar hankali, ga inda ya kamata a yi a wani gurin. To wannan alƙawarin da Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna qad tahaqqaqa, ya tabbata bi dariqatin manhajiya ajiba, ta hanya ta ilimi, manhaj na ilimi mai ban mamaki. Ta ina? Ala yadda Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, a hannun sina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, iz kawwana lajnatan min kibaril hufasi, ya kafa kwamiti na manyan sahabbai, haƙaƙatin nassar mahaduda, ita ce ta yi ta haƙiƙin nassin da aka rubuta, allazi dawwanahu kuttabul wahyi fi hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lil qur'an, wato makhdud, rubutun hannu wanda masu rubutun wahayi zamanin Annabi alaihi suka rubuta, shi aka yi ta haƙiƙin sa zamanin sana Abubakar radiyallahu anhu, wanda sina Umar ya ce da shi, khalifa, an yi yaƙin Yamama, sahabbai masu hada Qur'ani sun mutu da yawa, sun yi shahada, ka rubuta Qur'ani a mai da shi musafi ɗaya. Sai shi Annabi alaihi bai yi ba, shi ma ba zai ba. Suke kan wasu san juna ba, ya ja shi ma ija. Sai na Umar sai ce wallahi innahu haqq, na rantse maka da Allah shi gaskiya ce. Sai Abubakar ya shiru, sai Allah ya haska masa, sai ce a zo. To za a rubuta Qur'ani, so sai ya kafa kwamiti, amma wa za a sa? Sai ya ce akwai saurayi wanda yake baya son kuskure, yana jin tsoron ya kuskure, shine Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu. Sannan kuma mai haƙuri ne, yana da juriya, in a ɗauki aiki ba zai ƙosa ba. Sannan kuma yana da durba, gogewa, domin a dukkan tabulo hai ba kamar sa. Shi ya lazamci Annabi alaihi, hatta mudarasa da Annabi alaihi yake da Jibril a gaban sa ake, ya fi kowa sanin nasihi da mansuhi. Sai ce to sun da yana da wannan siffofi a sa shi shugabanta. Sai aka naɗa masa 'yan kwamiti, suka zauna shekara 2 suka rubuta Ƙur'ani guri ɗaya. Shine haƙaƙatin nasar makhduda, wanda suka san me taqiqun nusus na wanda suka yi karatu a jami'o'i sun san me ake nufi da wannan. Wata hanya ce mai wahala ta wajen tabbatar da abu, domin ba wani abu da aka taɓa yi na larabci rubutacce sai Ƙur'ani. Shine farkon abin da aka dawwana da harshen larabci kuma da ƙa'ida. Wannan rubutu da suka yi suna neman shaida. Duk wanda ya zo da ƙur'aninsa ko a dutse wanda aka goge shi ya zama mai dutsen wuta, an yi rubutu a jiki, wani kuma a fata, wani a jikin allon kafaɗa, wani a sassaƙe, wani kuma akan kofatan dabino da suke kisa karnaf. Kowa ya dinga zuwa masallacin Annabi alaihi salam ka zauna shekara 2 aka yi ana wannan, ana rubutawa, wannan ya zo da shaida a rubuta, wannan ya zo da shaida a rubuta, sai da ya haɗa su kaf. Sannan sai kuma ya rasa ayoyi biyu da ya bita su a cikin suratul Tauba, su ne laqad ja'akum. To wannan fa sai aka kasa samun sharaɗin da suka yi, dan duk wanda ya zo da sai an samu shaidu mutum biyu da abin da ya sama, cewa wannan abin da wani ya zo da shi lokaci kaza Annabi alaihi sai masa shuta ya sa shi rubuta, kuma ya ce a cikin sura kaza take, zai su rubuta. To sai laqad ja'akum kuma aka rasa ta sai gurin Huzaimatu al-Ansari radiyallahu anhu, a gurinsa aka samu, shi kuma shi kaɗai ne, ba a samu wanda yake shaida ba. To a nan mu'jizar Annabi sun ta tabbata. Da lokacin da Annabi alaihi salam ya yi cinikin raƙumi, babu kowa. La'asar sai mai raƙumi ya zo akan a bashi kuɗi, sai ya musun cinikin. A'a, sai ce da Annabi alaihi salam, in kana da shaida to kawo, ciniki ya tabbata. Shi Huzaima bayan aka yana gurin sai ce ne shaidar sa an yi. Sai ce a bani kuɗi, aka karɓa ya tafi. Sai Annabi alaihi sai ce to kai Huzaima, ya kai ka faɗa haka bayan baka ne? Sai Rasul kai kace ai.
Wanda ake wa wahayi na yadda shine zaka faɗa wannan a balaraban ƙauye. Sai shi to kai ma na yi maka rana, kai kuma shaidar ka kai kaɗai ta mutum biyu ce. Ashe akwai abin da zai zo gaba. Eh, zai zo. Sai a wannan lokacin kurin aka rasa wanda zai shaida sai shi kaɗai. Ya ce ai shaidar sa mutum biyu ce. Mu'jiza ce Qur'ani. To sannan bayan wannan na Sayyidina Umar nan aka je sai ake kira al-Musaful Bakari, aka kai shi ɗakin Nana aka kai shi ɗakin Nana Hafsa yar Sayyidina Umar da domin ita ce Hafiza a matan Annabi alaihi salam, ita da Ummu Salama. Aka kai shi wanda yake so can zai je ikarba. To sun ma'u'i da taqiqal mahdudatil qur'aniyya al-mutadawwala fil amsari maratan ukhra. Sannan aka sake ta haƙiƙin wannan mahdudat na Qur'ani da littattafan duk da suke hannun mutane a gari gari ala ahdi Usman radiyallahu anhu. Zamanin sai na Umar radiyallahu anhu aka zo aka sake rubuta shi da wato lahajatu Quraysh, lahajar Qurayshawa, sai aka ce a rubuta ga baki ɗaya da shi. Aka zo aka rubuta nan ma dai Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu shine dai shugaban haɗuwar. Aka zo aka zauna aka rubuta shi da harshen Qurayshawa, aka cire duk son harasa na sauran ƙabilu, lahaja lahaja lahaja, sai aka ce da Qurayshawa shine wanda yake muwahhad, tabbatacce, wanda duk Larabawa sun yarda da shi. In aka zo su Ukaz za a yi waƙa, ba wanda zai ta garin su sai dai ta Qurayshawa. Yanzu misali Imrul Qaisi, ai kaga yana cewa a Fadima mahalan wa adhaza tadalluli wa in kunti qad ajma'ati sarmi fa ajmili agarraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahama ta'amuril qalba yaf'ali. Tun alhajar garin su ne sai agarrashi, me kuma agarraki, agarrashi minni anna hubbashi qatili wa annashi mahama ta'amuril qalba yaf'ali. Ya Maryam kunti lirabbiki, sai ce lirabbishi. Eh, ya Maryam kunti lirabbishi wazidi warka ima arraki'in. Ya Maryam inna Allaha astafa shi wa dahhara shi wasdafa shi ala nisa'il alamin. Wani ta kira wato kashkasha, to duk aka cire ta, babu ita. Wata mu babu. Qul a'udhu bi hannati allazi yuwaswisu fi sudurin nati min aljannati wan nat. Shire watumu shi kai da lahajar Qurayshawa. Inna a'daina kal kausar, amma an wata lahaja ce sai ce inna an daina kal kausar. Ka gani? To sai aka rubuta da lahajar Qurayshawa. Sannan ilga'u ma duwina minhu bil hajatin ukhra, duk wanda aka yi da sauran lahaja sai aka cire shi. Da ay la yaktalifa al muslimuna fil ma'ani liktilafi lahaja fi mustaqbal zaman al ba'id. Saboda kan an yi nisa musulmi za su samu saɓani, sai aka ce a bar shi da wannan gaba ɗaya sabai suka wannan, sauran aka tattara su aka ƙona saboda kar a samu musulmi suka tafi akan wannan. To wannan shine abin da aka yi na Alƙur'ani. To don haka Allahumma inna abiduka banu abidika banu ima'ika nawasina biyadika madin fina hukumuka adalun fina qada'uka nas'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitabika aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa nura absarina wa jila'a ahzanina wa humumina wa ghumumina wa shifa'a saqamina wa qa'idina ila jannatika jannatin na'im warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala al-wajhi allazi yarda Allahu anna waj'alna mimman yuqimu hurufahu wa hududahu kama ja'alna mimman yuqimu hurufahu wa hududahu kama ja'alna mimman yuqimu hurufahu wa hududahu. واغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لك سامع san Alƙur'ani, san Alƙur'ani shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine san Allah.
Allah ka sa mu cikin masu Alƙur'ani, masu yi Ƙur'ani hidima, masu girmama Alƙur'ani. Allah sa Ƙur'ani mana inuwa, Allah sa Ƙur'ani yi mana jagora, Allah sa zame mana tsani da samun yardar Allah subhanahu wata'ala. Ƙur'ani ya zame mana tsani da samun gidan tsira. Allah ka ji kanmu da dukkan wani namu, ka ji al'umma Annabi alaihi salam, ka da mu kan tafarkin Ƙur'ani. Sallallahu wa sallam wa barik ala abdika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ka sanya mu cikin allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.